Da sunan wahidin ahadin fardin ƙwallo ɗaya. Kalikin komai na fara, Rabu sarkin gaskiya. Rabu mai kowa da komai, manya-manya da ƙanƙana. Har su singil sella amai ba har su fairojeriya. Shi yake iko da komai, babu tarayya ciki. Nasa ne halkan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka, musamman a wannan shiri namu mai farin jini mai albarka na shirin falalar salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda wannan shine darasi na 13 a wannan ɓangare. Kuma idan kuna tare da mu, muna nan muna jin falaloli na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma falaloli ni ma'ana falaloli na shi kansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda muka ce za mu karanta kusan hadisai wanda suke guda 500 a wannan ɓangare. To hadisi na 19 a wannan ɓangare wanda za mu tashi shine hadisin a Abi Huraira radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, misali na da misalin annabawa, ma'ana misali na a cikin annabawa kamar misalin wani mutum ne ya gina gida. Da ya gina gida ya kyautata shi, ya kammala gida komai da komai, aka yi ado, aka ƙawata gida komai da komai. To amma akasin shi ne sai ya bar libina guda ɗaya, shi ne tubali na cikon gidan. A gidan tubali ɗaya ne kawai bai kai ba. Saboda haka sai mutane suka dinga wucewa ta gefen wannan gida, suna wucewa suna ce, kai, mamakin wannan gida, wannan gida lallai gida ne mai kyau, ginin yana ƙawatar da mu, ya ƙawatar da mu, ga kyau ga komai. Amma akasi guda ɗaya shine wannan libina guda ɗaya, shine wannan tubali ko bulo guda ɗaya da aka samu akasin shi kaɗai ba a ciki wannan gidan ba. Suka ce dama a ce za a sa shi sai gidan ya zamto complete, an cika gida. Sai ce to ni ne kamar misalin wannan, ni ne wannan maudu'in gurbin wannan bulan guda ɗaya, ma'ana cikamakin annabawa kenan. Dukkan komai in an haɗa abubuwa to ba zai taɓa cika ba. Annabi shine cikamakin annabawa da ya zo ya cike komai. To shine ka kwatanta kamar wannan gidan da aka ce an yi komai a gidan, amma gurbin bulo ɗaya ne ko tubali guda ɗaya ba a sa ba. Zuwan Annabi shine wannan cikamakin, sai ya cike wannan abun nan ɗin. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Sannan hadisi na 20, hadisin Abi Zar Al-Ghifari, Abi Zar al-Ghifari radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai Abazar, wasu mala'iku guda biyu sun zo min a ɓangaren Babaha a Makka kenan. Saboda haka ɗaya daga cikinsu sai ya sauko ƙasa, ɗaya daga cikinsu kuma yana saman bai sauko ba, yana tsakanin sama da ƙasa. Saboda haka sai ɗaya daga cikin wannan mala'iku ya ce da ni, ya ce wa ɗayansa kai, ɗayan yana sama ɗayan yana ƙasa, to sai suke magana. Ɗaya ya ce wa ɗaya, a huwa huwa, shi ne shi ne shi ne wannan annabi? Dama annabi suka zo suna nema. Ya ce ƙwarai kuwa shi ne. To da haka je ka auna shi da mutum ɗaya, aka samu kamar scale, aka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ɗauko mutum ɗaya daga cikin al'ummarsa, manzo Allah ya rinjaye shi. Aka ce hanya, to sai aka ce to a ɗauko mutum 10. Aka ɗauko mutum 10 aka sa aka auna da Annabi, Annabi sallallahu ya rinjaye. Aka ɗauko mutum guda 100 aka sa Annabi, Annabi ya rinjaye su. Aka ɗauko mutum 1000 aka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya rinjaye su mutum 1000. Sai ɗaya daga cikinsu yake gaya wa ɗaya yake cewa da a ce za ka sa al'ummarsa baki ɗaya To manzo Allah da ya rinjaye su gaba ɗaya, nauyinsa da girmansa a wajen Allah maɗaukakin sarki. An fara daga ɗaya aka koma 10, aka koma 100, aka koma 1000, aka ce kai abin ya wuce ma haka. Da za a sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗauko al'ummarsa gaba ɗaya a sa ta a nan ɓangaren sikeli, shi kuma a sa shi a nan, to da ya rinjaye su gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ad-Darimi ya fitar da shi. Sannan hadisi na 21, hadisin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, yake cewa na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, ina son ka, kai ma'ana kai ne mafi soyuwa a gare ni daga dukkan komai sai dai raina kawai, shi kaɗai ne nake so fiye da kai. Sai manzo Allah yake cewa la yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi. Manzo Allah yake cewa imanin ɗayan ku baya taɓa cika complete har sai ya so ni fiye da ransa. Hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi, har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da ransa. Sai Sayyidina Umar a wannan lokaci yake ta to na rantsi da wanda ya aiko, na rantse da wanda ya saukan maka da littafi Alkur'ani kenan. To kai ya ma'aikin Allah, kai ne abin soyuwa a gare ni, ina son ka fiye da raina a yanzu, fiye da komai hatta raina. Manzo Allah ya ce al'ana ya Umar, to a yanzu ne imanin ka ya cika ya Sayyidina Umar. To kaga ana za mu fahimci cewa a san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ne, kuma wajibi ne mu so shi fiye da komai, fiye da kowa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Aka ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, kace idan kun kasance kuna son Allah fattabi'uni, ku bi ni ni manzon Allah, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. To kaga sai ya nuna cewa a wannan hadisin na Sayyidina Umar ya ce yana son manzon Allah fiye da komai illa ransa kawai. Sai ya ce ai da saura har yanzu. Daga baya sai Sayyidina Umar ya ce to ya ma'aikin Allah, na dawo cewa ina son ka fiye da har raina, zan iya ba da fansar raina da komai a kanka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to san yanzu imanin ka ya cika ya Sayyidina Umar. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Sannan akwai hadisi na Anas dan Malik radiyallahu an, ya ce hakika wani mutum ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ma'aikin Allah, yaushe ne tashin alkiyama? Sai manzo Allah ya ce ba wannan shine a muhimmi ba, me ka tanadar wa wannan alkiyama din, ba wai ka ji yaushe za a tashi ta, me ka tanada, me ka kataka ga wannan rana ta alkiyama? Ya ce ba abin da na tanadar ga wannan rana ta alkiyama na daga wani abin da yake yawaita azumi ko yawaita sallah, sai dai cewa ni ina son Allah da manzon Allah, ina son Allah da annabinsa, annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce lallai kai kana tare da wanda kake so, anta ma'aman ahabbta, kai kana tare da wanda kake so. To kaga wannan mutumi ya zo ya samu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'aikin Allah, yaushe ne tashin alƙiyama? Annabi ya ce me ka tanada a wannan rana? Ya ce shi fa ba abin da ya tanadar na daga yawaita sallah ko azumi, sai dai abu guda ɗaya, yana son Allah, yana son annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan babban guzuri ne, wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. To kaga wannan shine babban guzurin da yayi, soyayya Allah da ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Sannan a hadisin da za mu tsaya a kansa na 23 kenan, hadisin na Aisha radiyallahu anha, take cewa haƙiƙa wani mutum aka ce shine Thauban radiyallahu anhu, ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'aikin Allah, kai ina son ka. Mai ce ina son ka ya ma'aikin Allah fiye da kaina, ma'ana fiye da iyalina da dukiyata, kuma ina yawan tuna ka ya ma'aikin Allah, kuma ba na iya haƙuri na tuna ka har sai na zo na ganka, na yi duba zuwa gare ka. To sai ya ce amma abin da yake damuna shine ina yawaita mutuwata, wata ran zan mutu, kuma kai ma za ka bar duniya ya ma'aikin Allah wata rana.
Kuma a wannan tunanin da nai sai na san cewa lallai kai za a shigar da kai aljanna, a ɗaga ka, a ɗaga matsayinka tare da annabawa, mu kuma muna ƙasa ƙasa, mu wanda muke ‘yan ƙasa ƙasa. Kaga idan ka bar duniya abin da yake nufi shine shikenan an raba mu da kai. Za a ɗaga ka, a ɗaga matsayinka, a haɗa ka tare da annabawa. Idan ka shiga wannan aljanna kuma ba zan ganka ba. Sai Allah ya saukar da ayar da yake cewa wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi wakila. Wannan aya Allah ya saukar da ita ya ce dukkan wanda ya yi wa Allah biyayya da manzan Allah, to haƙiƙa yana tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su na daga annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Lallai wa hasuna ula'ika rafiqa, karabka abokan tafiya sun kyautata idan ya zamto su ne waɗannan. Fada abihi faqara'aha alaihi, sai manzo Allah ya kira wannan bawan Allah sai ya karanta masa wannan aya. Tunda dama kukan da ya kawo shi ne kullum in ya koma gida yana tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma baya iya haƙuri har sai ya zo ya gan shi, hankalinsa yake kwanciya. Kuma yana tuna cewa wata ran zai bar duniya, Annabi wata ran zai bar duniya. Sai ya ce to a lokacin da ka bar duniya ya ma'aikin Allah, a wannan lokacin kuma an sa hijabi mu da kai, saboda me za a ɗaga ka a sa ka a cikin annabawa, shikenan an raba mu da kai. Sai Allah ya saukar da wannan aya, aka kirawo shi, aka karanta masa, aka ce in dai kai wa Allah biyayya da manzon Allah, to kana tare da minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin. A taƙaice almar'u ma'a man ahabba kenan, mutum yana tare da wanda yake so. Insha Allah zaka makoci Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wannan ƙauna tasa da kake yi. To wannan su ne wasu daga cikin falalolin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ka fahimtar da mu daidai, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da yake na kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Sai kuma idan Allah ya kai mu a darasi na gaba sai a bibiye mu domin a ji kuma daga ko a ji da wanda falaloli muka zo na wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma yadda muka faɗa hadisai ne masu yawan gaske wanda za mu ji su domin mu ƙara fahimtar girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yawaita salati a gare shi. Muna fata Allah ka taimake mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ni da sunan wahidin ahadin fardin ƙwallo ɗaya, kalikin komai na fara rabu sarkin gaskiya. Rabu mai kowa.